Wa idza maridtu fa huwa yashfin. In ni yi rashin lafiya, shi yake warkar da ni. Kun ji ladabi. Bai ce wanda ke sa min rashin lafiya ba, cewa yayi wanda ya halicce ni, shi yake shirya ni, shi yake ciyar da ni, shi yake shayar da ni. Idan ni yi rashin lafiya, shi yake warkar da ni. Wannan shine ladabin magana. Ba a jingina ma Allah sharri. Ba ka cewa rashin lafiya ga da Allah ya kawo min. Dole ka yadda Allah ya kawo ma rashin lafiya, dole ne. Amma ga baki ba ladabi ba ne. Sai ka ce rashin lafiya ga da ta saman, Allah ya warkar da ni. Wannan shine magana. Don shi Annabi Ibrahim ya ce in ni yi rashin lafiya ni, shi yake warkar da ni. Annabi sallallahu alaihi ina addu'a sai ya ce wa sharru laysa ilaika. Ya Allah, sharri ba a jingina maka shi. Kai, duk da aljannu da suka musulunta haka suka ce, wa anna la nadari a sharru.
وأنا لا ندري أشر أريد بمن في الأرض أم أراد بهم ربهم رشدا.
Suna magana game da aiko annabi da aka yi, da ana so ko musu yula. Wa man yastami al'ana yajid lahu shihaban rasada. Duk wanda ya je ya saurara yanzu, tun lokacin haihuwar annabi sallallahu alaihi wasallam, duk wanda ya je sama yana son ya saurari abin da aljannu ke saurari, sai a jeho mai yula. Sai suka ce su wannan abin ba su sani ba. Wa anna la nadari, ba mu sani ba. A sharrun urida biman fil ardi, shin sharri ne ake nufi da waɗanda a ƙasa? Am arada bihim rabbuhum rashada, ko kuma ubangijinsu yana nufin shiriya gare su? Da suka zo ga sharri, ba su ce Ubangiji yana nufin sharri ga jama'a ba, sai suka ce a sharrun urida biman fil ardi, shin sharri ne ake nufi ga waɗanda a ƙasa? Am arada bihim rabbuhum rashada, ko kuma shari'a ce ubangijin suke nufi? Da aka zo shari'a sai suka ambaci Ubangiji. Kai, haka Allah ya koya muna. Don shi kuskure ne idan kasuwa ta taho, Allah ya sa ta mutu, Allah ya sa bata wuce nan ba, Allah ya sa ta tsaya ga waɗannan shagunan, bata wuce zuwa ga wasu shaguna ba. Amma a ce Allah ya kawo, ko na yi haɗari Allah ya sa ni kare. A'a, na yi haɗari ni kare, amma Allah ya ban lafiya, Allah ya takaita na, Allah ya sa kariya ɗaya ce, Allah ya sa kaza ne kawai. Haka aka koya muna, Qur'ani ya koya muna, kullun sai mun faɗi haka so 17. Mi Allah ke ce muna? Iyyaka na'budu.
إياك نعبد وإياك نستعين.
Ihdina.
اهدنا الصراط المستقيم.
Siratal
صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Sai Allah ya koya muna ladabin magana da Allah. Mun tsaya gaba ne muna sallah, sai mu ce iyyaka, ya Allah, kai na'budu, kai muke bauta ma. Wa iyyaka, ya Allah, kai nasta'inu, muke neman taimakonka. Ihdinas siratal mustaqim, ya Allah, ka shiryar da mu a godabe miƙaƙƙe. Siratal ladina an'amta alaihim, hanyar nan ta waɗanda ka yi musu ni'ima, ghairil maghdubi alaihim, banda waɗanda aka yi hushi da su. Ba jingina ba a ce waɗanda ka yi hushi da su ba, wala dallin, da waɗanda abatattu su suka ɓadda kansu. Ba a ce bancin hanyar waɗanda kai ka yi hushi da su da waɗanda kai ka ɓasuwa ba. Domin a koya muna ladabi da Allah, cewa sai mun yi imani wa an tu'mina bil qadari khairihi wa sharrihi. Kaddara ta alheri da ta sharri da ta samu, sai ka imani daga Allah ne. Amma wajen furtawa fa, sai ka yi ladabi, sai ka ce, abin sharri sai ka ce ya auku, ya samu. Haka musulunci ya koya muna. In ka zo ga na alkhairi, sai ka ce Allah ya samar, Allah ya aukar. Saboda baka yi adalci ba idan ka faɗi na sharri guda, ka ɓoye duk alheran da Allah ke yi. Dama sharaɗi ne abin da malamai ke cewa, in za ka faɗi abu guda, in za ka faɗi Allah ya kawo ma wutar gobara ta ƙone maka shago, sai ka faɗi Allah ya sa babana ya auri mamata suka yi zaman lafiya wata da watanni, Allah ya sa aka haifan, Allah ya sa aka ban nono ranna aka koma ban, sai ka yi ta hodowa, Allah ya sa ni fara koyon zama, sannan Allah ya sa ni fara koyon rarrahe, Allah ya bani ido, sannan Allah ya fi sami haƙura, daga baya Allah ya koma fi sami wasu haƙura, ya kasance ina, sai ka yi ta haɗe duk ni'imar da ya yi ma, sannan ka ce kuma ya ƙone min shago. Ka sha wahala ke. Ka sha wahala. Don haka tun da farko kakka yi kawai, ba za ka iya wannan competition ba. Eh, ba ya fi ƙarfin ka kawai. Don haka sai ka tsaya kawai, sai ka ce wannan abin tahowa ya yi, Allah ya kawo sauƙi. Domin kowa kake sauƙi da rahama da tausayin Allah akan ka sun fi abin da ya same ka wanda ba daidai ba.